'Yan uwana, a ƙarshe ku sani cewa ita addu'a lalle tana da ladubbai wanda kafin a karɓi addu'an ana so a kula da su. Menene ladubban wannan addu'a? Shine ka zaɓi lokaci. Idan mutum ya zo yin addu'a, ya rinka zaɓen lokacin da ya dace ya yi addu'a. Ko yaushe ana yin addu'a, amma akwai lokutan da aka ce bonus ne ana bayarwa, da kuma hali da kuma wuri, lokaci da yanayi da kuma wuri. Ibnu Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, duk lokacin addu'a, a duk lokacin sujada, Allah yana karɓar addu'a. Amma sujuda fashahidu fi du'a wa kaminu an yustajaba lakum. Annabi ya ce duk wanda ya sujada a cikin ku, to ya dage da yin addu'a, saboda addu'a wurin karɓan wa sujada wajen karɓan addu'a ne. Kenan kaga yanzu mun samu satar ansa. Duk lokacin da ka kafa goshinka, ka ga Allah abin da kake so. Ba damuwa in sallar jam'i ne ba ka da ba, liman bai baka lokaci ba, ga gidanka da daddare, in kana da bukatu kafa goshinka. In ka ga dama kai awa 2 goshinka yana ƙasa, ka ta gaya wa Allah abin da kake so. Addu'a a cikin sujjada ta fi addu'a a wajen sujjada. Ka roƙi Allah abin da kake so. Allah yana karɓan addu'a a filin Arfa. Allah yana karɓan addu'a a tsawafi. Allah yana karɓan addu'a a wajen sa'ayi. Allah yana karɓan addu'a idan mutum ya yi azumi lokacin da yake shan ruwa. Ubangiji yana karɓan addu'a yayin da kai wata hidima wa iyayenka. Ubangiji yana karɓan addu'a in kai karatun Qur'ani ka gama.